Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Tesla wanda Aisha Ba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Tesla babi na 18. Sweetie na, kiran nan ya isa haka, rungume ta yi, ga na kusa da ke, mai kike so, ko kina buƙatar wani abu ne? Murmushin gefen leɓe ta yi tana sake narke mai a jiki, na gaji ne. Kin ji min yarinya, mai kika yi har da kika gaji? Na ce haka ma za ka ce na wuni ina taya ka duba patient sannan ka ce babu abin da na yi. Ta sake narke mai. Dariya yi, bari bari zaki yi ma. Mai dalili ne, bari mu je gida. Cikin shagwaba na ce ni sai ka goya ni. Ganin da gaske goya ni zai yi, na ce na fasa. Na zuba masa idanuna masu matuƙar mantar da shi komai. Ta saka ƙwayar idanunta cikin nasa. Matsota ya yi sosai har suna jin numfashin juna. Sweetie na, ina so. Yatsansa ta sa ta rufe mashi baki da shi don ta san ba gaskiya ba ne abin da zai furta. Har cikin zuciyarsa yake nufin abin da yake son furtawa gare ta ba. Bakinta ta kai kan leɓensa na ƙasa ta kamo ta tsotsa tana ƙoƙarin maida hawayenta ya haɗe da murmushi akan fuskarta. Da zan iya canzawa kaina kaddara ta, da na yi na sauke wa kaina matsalar da ke shirin faruwa da ni. Shiru ta yi, mai yasa yake yawan tunani kwana? Murmushi ta sakar masa har ana hango fararen haƙoranta. Ya ce duk abin da yake so shi za a yi, ki daina tunanin. Ba na so. Ciki ya ɗauke ni yana juyi da ni yana faɗa min kalamai masu sanyi. Shi kam ya ma manta da wata Samira, sai jin ƙarar buɗe ƙofa suka ji. Ko da suka koma gida ma Nafisa narke mishi ta yi tana mishi shagwaɓa yana biye mata. Ranar kicin ma shi ya shiga ya gasa masa kaza ya dawo mata har gaban tana kallo, duk wata kulawa da tarairaya da tsantsar nuna soyayya yana nuna mata. Sai dai ita agunta duk a banza ta ɗauke su tunda bai son ta, baya haɗa jini da ita. Tsaki ta ja, wai ta yi kankanta da haihuwa. Haushi ne ya sake kama ta idda yake son ya maida ita ƙaramar yarinya, amma ta san komai zai yi ba zai bari cikin jikinta ya salwanta ba. Bayan sun gama ne ya ɗauke kwanon yana cewa, yarinya ke ma fa kin san me kika ci, dan sai an rama kura aniyarta. Na ce babu abin da na ci banda bulus. Sai dariya yana cewa baki ci bulus ba yarinya, don kuwa na ga kin fara sallah. Nafisa ta yi dariya akan shirya shi ɗin da ta yi tana fashin sallah alhalin lafiyan ta kalau, kawai don ta huta da jarabar shi ne, kuma a matsayinta na mai yaron ciki, don tun tana lissafin cikin ta bai fi wata 2 ba, saboda shi take yawan sa bakin lalle a farcen ta. Sam yanzu ba ta sakewa da shi kamar da, saboda ta san halin shi da saurin ganewa. Ko da ta ce mishi tana fashin sallah ma ɓoye kanta take yi, don wani irin mutum ne shi da ya ƙware akan aikinsa. Kallon mace ya san adadin watan cikinta, kowace irin halitta ce a cikin. A gurguje suka yi sallah saboda ɗaukin kasancewar da juna. Jinsu suke kamar sun shekara. Nafina mutunta Rashid a wajen auratayya, yakan sa ta natsuwa da farin ciki da har take jin kamar anya ko likitan nan nata ya fi kowane namiji sanin kan soyayya, aure da sa natsuwa a shimfiɗa. Lallai ko yanzu ta yarda ba aikin shi kaɗai ya ƙare ba, har da making love. Shi ɗin na daban ne, wani lokaci har manta take auren haɗi ne a tsakaninsu. Auren da take ji kamar za ta mutu in an ɗaura mata, ji take in aka kai ta gidan shi rayuwarta ta zo ƙarshe. Ya ɗanɗana mata zumar shi mai wuyar mancewa, ya koyar da ita yadda za ta so shi ta kaunace shi. Yakan mantar da ita komai ciki har da kanta. Washe gari ina kwance ya dawo daga aiki yake gaya min Zainab ta haihu. Na yi murna sosai tare da tambayar shi yaushe ta haihu, ya ce ɗazu ne da rana. Mama ta ce a gaishe ki. Na ce gidan ka je? Ya ce a'a, a asibiti muka haɗu. Na ce Allah sarki. Na ce mun yi da gobe kuwa insha Allahu za ni na gano ta. Allah ya nuna min nawa haka. Dan yanzu babu abin da nake buri kamar na ganin da cikin. Ta karasa tana duban shi, bai ce komai ba sai ma taɓa baki da yayi. Washe gari da safe zai fita. Bayan mun gama karyawa na ji bai ce min komai ba, yana niyyar fita. Na ce baka yi magana ba likita? Ba tare da ya juyo ba ya ce to ta me fa? Ta zuwa na barkan Zainab. Ya ce ina so ki je din, amma ina da aiki yau, sai na samu lokaci. Na sakar masa kukan shagwaba ina ta Zainab ta haihu shine zaka hana ni zuwa? Gashi na so na je na ga mama. Ya haɗa rai kamar ba shi ba. Aikin san ni din sakarai ne, sai na bari ki tafi ke kaɗai, ba na son jin komai daga bakin ki, sai a dawo lafiya. Na riga da na san halin shi, tunda ya ce ba za ni fito ba za ni din ba. Don haka sai na ce a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ya kama hannuna yana murzawa a nashi. Jin zai sa in ji wani yanayi ya sa na yi saurin zamewa na yi cikin gida. Layin Zainab na shiga nema. Bayan mun gaisa na tambayi bebi. Na ce da wa bebin take kamata? Ce da yaya Habib. Na ce da wahala ko? Ta ce idan ma da wahala nan gaskiya yanzu na kusan mantawa tunda ina ganin yata.
Na ce, "To masu ‘ya'ya mara kunya, ga bakin ki na raɗau kamar baki sha ruwan zafi ba." Ta ce, "Tuni anta ta min." Nafi ta ce, "Shi yasa na ji bakin ki raɗau tunda kika ce anta, ai na san ita ba za ta matsa miki ba sai yadda kika ce." To ba mu yarda ba, zan yi wa Umma waya da kaina a kawo miki mama ta zauna da ke ta gasa mana ke da kyau. Zainab ta ce, "Mu kwaso yake yi mama ta kassara ni." Babu damuwa, zan miki tanadi tunda na ji an ce ke ma kin kusa. Na ce, "Haka dai kuke faɗa, ni ban wani kusa ba har yanzu, kuna ta shaƙatawa dai kenan. Kin gani ko yanzu na mata ina da mai bin addu'a, kuma ba za a yi saurin mantawa da ni ba saboda na bar baya." Na ce, "Mu ma insha Allahu za mu yi." Da zai wuce Ibadan ya so na bi shi amma na ki. Haka ya tafi kamar zai lashe ni, kuma ina matuƙar jin daɗin yadda yake kulawa da ni. Sai dai matsalar shi ɗaya, rashin son haihuwa da baya yi. Duk daɗin hirar da suke yi da shi, da ta sako zancen haihuwa yanzu zaka ga ya canza, amma sai jarabar tsiya. Gashi muna zaman lafiya da shi, yana matuƙar nuna kulawar shi da soyayya a kaina. Duk awa sai ya kira ni idan ya fita kenan, da na ɗauka lafiya ta yake so ma tambaya ko ya ce yana matuƙar so na. Ni dai jini ya zama mummunan dole. Ina kwance ina tunanin mijina, ji ana buga min gida, na ba da izinin shigowa. Su Asma'u ne muka runguma juna don farin ciki, wuni muka yi muna shewa. Maryam ta ce, "Amma na fi ke ma fi ciki ne da ke, duba fa yadda ƙirjin ke cika." Na ce, "Ke kika min cikin da zaki ce ciki ne da ni?" Asma'u ta ce, "Ai na fi kin canza, kin ga ko yadda kika sauya, kin yi wani kyau kamar baki ba. Me likitan naki yake baki ne?" Maryam ta ce, "Ai ni sai kallon ta nake yi." Na ce, "Ba za ku gane abin da yake bani ba sai kun yi aure." Suka sa ihu. Babu damuwa, lokaci ne. Da za su tafi ban ji daɗi ba, na ce su tsaya sai gobe, amma suka ki. Kwanan Zainab 4 da haihuwa, ban je mata barka ba. Na zuba mishi idanu. Ni ko yau kam na yi fushi dan ya gani a idona. Ko da ya dawo a ciki na yi mishi sannu da zuwa, ko jakar hannun shi ban amsa ba. Ban raka shi yin wanka ba, haka da ya zo cin abinci ban kula shi ba. Asali ma sai na shige wata ciki na kwanta. Ko da ya shigo ma sai na rufe ido na tare da juya mishi baya. Kwanciya ya jawo ni jikin shi, abin da ya fi so ya shiga sarrafa yana mammatse min jiki. Janye jikina a nashi ne, sai ma ya daɗa manna ni da jikinsa. Ya manna bakin shi da nawa ya ce, "Ba dai fushi kika yi ba?" Na yi mishi banza. Ya ce, "To ki yi fushin, idan ma kika bani haushi sai na ce ba za ki ba gaba ɗaya, na ga abin da zai faru." Na ce, "Amma dai ka aure ni ne, ba wai ka saye ni ba ne ba ko? Asali ma babu ko sisin ka, ka gani ne kawai. Yes, alama ce ni din dan gata ne. Ko kin taba ganin wanda ba dan gata ba an yi mishi aure?" Na ce, "Ni dai babu wani nan kawai, shi yasa kake yi min yadda ka ga dama." Ya sumbaci na yana cewa, "To zo ki gaya min me na miki na wulakanci yadda bakin sa, dan na san darajar ki da kuma yadda nake kishin ki. Ba dan ni sauna ne sai na bari ana ta gane mini wannan kyakkyawar matar ta. Ni kaɗai nake son na yi ta ganin isha fuskata tare da lasar idona." Matse ni yayi yana ƙoƙarin balla maballin rigata. In yarda na yi na taɓa baki, amma ka san ko mama yaushe rabona da ganinta? Ban taɓa tunanin zan ɗau lokaci ban ga mama haka ba. Kana dai son ka ga ɓacin raina ne? To shikenan, gobe insha Allahu da kaina zan kai ki. Ya rungume ta tsantsan a jikin shi yana cewa, "Ina buƙatar natsuwa a tare da ke." Hannuna na kai saman gwantaccen gashin ƙirjinsa ina shafawa, ina ƙarewa gashin ƙirjinsa kallo masu tsananin taushi da santsi. Ina mai tafiyar tsutsa. Ban dira hannuna a ko'ina ba sai kan jijiyarsa na kamo na soma shafawa a hankali a hankali. Ina lailaye kan sannu sannu, nishi yake fitarwa yana sake ware mata kafafunsa, yana sake narke mata. Wani irin daɗi yake ji yana sake kamo ta jikin shi. Hannunsa yasa ya kama kan na fulaninta yana murzawa a hankali yana zagaye akan nonanta. Sumfatu ya hauyi iri-iri. Nafi na jin ya kira sunansa ya sa ta jiyar a jikinta. Bakinta ta kai kan jijiyarsa ta sa harshenta tana lasa kan tana tsotsar kan jijiyar. Sakin ɗin shi ta shiga yi, ba ta ji ba ta gani, abin da bata taɓa yi mishi ba. Idanun shi yake son ya buɗe amma ina, ba zai iya kallon ta ba. Hannun shi kai yake jinjina mata. Al'amarin ya matakar burge shi. Haka saman shi ta hau hannun shi duka yasa ya kama nonuwan ta ya kai ɗaya bakin shi ya soma tsotsa cikin iyawa da ƙwarewa, yayin da hannun shi ɗaya ke murza kan nonuwanta. Gaba ɗaya sun gama fita hayyacinsu, ba ka jin komai sai nishin su. Ta ko ina yake kai mata kiss. Sai wajen biyu saura ya saurara mata, ba dan ya gaji ba sai dan ganin yadda ta narke. Jawo ta yi ya rungume yana mai mata kiss a wuyanta. Real try tana nan a jikin shi tana jin wani irin kasala da barci. Iska yake hura mata a fuska har ta buɗe idonta ta daura akan nashi. Sun ɗau lokaci suna kallon juna. Ba san san da kalmar "I love you" ya ce mata ba. Ya ce, "I love you more." Kiss ya kai mata Ya sake rungume ta a jikinsa. Sai 12 saura suka tashi. Nafisa ce ta fara shiryawa, ta haɗa musu break. Likita bai ci komai ba sai kofi. Doguwar riga ta saka baka mai ratsin duwatsu da bulu, ta yi mata kyau sosai. Ta bi surar jikinta. Tafiya take sannu har ta shige wajen Dr. Rashid. Ganin shiru bai fito ba. Da gani wanka ya fito yana goge jikin shi da wani ƙaramin towel. Ta ɗan kwanta tana duban yadda yake shiryawa. Shadda jiƙaƙƙiya ruwan ƙasa ya sa, ɗinki irin mutanen yanzu, ya tsaru. Kana kallo ba sai an gaya maka ba, ka san ya saka kuɗi. Ya ɗauko hular da ta yi matching da kayan ya saka. Ita ma ta tsaru, sai wani kamshi ke tashi a jikinta, ta sha gyara sai sheki take yi. Nafisa ta tsira mashi ido, tabarakallah kawai take faɗi. Duk kyawunta da ake faɗa, inda ta tsaya kusa da shi sai ta ga ya fi ta nesa ba kusa ba. Dr. Rashid first class ne, quality man ne, ɗan gayu ne da ya iya tsara kwalliya da iya saka kaya masu tsari, komai nashi a tsare yake. Dole ne idan ka gan shi ya burge ka. Ina can ina tunanin shashi har ya gama ya zo kusa da ni, iska ya busa min, ya kama hannuwa na yana wasa da su, ya ce, "Ban son tunanin nan ba, ki gaya min in kina da damuwa ne, zan miki maganin ta in har bata fi ƙarfi na ba. Kin ji sweetie na? Dan kin san shi tunani yana jawo matsala. Me yasa ki tunani? Na roƙe ki kada ki ɓoye min damuwarki." Na yi murmushi na sumbaci hannun shi na ce, "My doctor, kada ka damu, Allah babu abin da yake damuna, kawai ina tunanin ka ne." Ya murmushi yana cewa, "Kin tabbatar?" Na ɗaga mishi gira to ya tsaya iya tunanin kaɗai yana jan hancinta. Ya tashe ni, "Tashi mu tafi yar mama, amma fa kamar kwalliyar nan ta yi yawa fa." Na ɓata rai dan na san halin shi, kayan ma gaskiya sun yi shara-shara da yawa, mu je ki canza wasu. Na ja na tsaya na ce, "Ka bar min." Ya ce, "Ina wasa da ke ne." Ya ja hannuna na sake turja, ya ce, "Allah ba wasa nake ba, sai kin canza." Haka ya tsaya ya tasa ni gaba har gaban wardrobe ɗina, ya ɗauko min wata rigar na sa, sai ya ga ta fi ta farkon ya min kyau. Ya sake ɗauko wata, ita ma dai ya ce bata yi ba. Haka dai sai da ya sa na rinka sawa da cirewa. A ƙarshe ya ɗauko wata mai ƙwari ya ce na sa, bata min ba amma ba yadda na iya, haka na sa. Dan Allah Allah nake in bar gidan kar ya ce an fasa zuwa dan zai aikata. Mayafi ya ɗauko ya yafa min, sannan ya juyo da ni muna fuskantar juna. Ya fuskance ni da kyau. Kwalliyar fuska ta ya goge tas, bakinsa ya kai kan leɓe na ya tsotse, sai da ya ga ba komai tukun ido ya zuba min, ya ga kyau ma ta ƙara. Ya ce, "Anya tafiyar nan ba za mu fasa ba ko mu bari da dare ma je?" Yana jawo ta ya yi jikinsa, "Sweetie na, ina tsananin kishin ki ne." Ta yi na rai na rai da ido za ta yi kuka, ya ce, "Kin san Allah in dai ƙwallon nan ta zo ki tabbatar da ba ke ba fita ko ina." Mayarwa ta yi haɗe da sakin murmushi, ya ce, "Yauwa yar gari, to zo mu tafi." Ko a mota ma hirar suke ta masoya. Can ta ji yayi shiru, hannunta ta ɗaura a saman nashi. Domin hannunta ne ya sa saurin juyawa ya kalle ta yana murza tafin hannunta, ya ce, "Aka yi?" Ta ce, "Ni fa ina son na ganni da baby." Shiru yayi na wani sannan ya ce, "Za ki haihu amma ba yanzu ba." Lebanta na ƙasa take cizawa da ƙarfi saboda raɗaɗin da take ji, ta rasa wani irin hali ne da shi haka. Muna tsayawa a harabar gidan na shige na bar shi a nan saboda takaicinsa. Na yi sallama, Zainab na cewa, "Koma mun yi fushi ki yi. Baby guda shine sai ana gobe suna zaki zo." Na ce, "Dan Allah a yi min afuwa, wallahi ba laifi na ba ne. Allah ya sani laifin babanta ne." Dr. Rashid da ya Habib ne suka shigo, muka gaisa da ya Habib, na ɗauki yarinya na ce, "Kai Zainab, wallahi kin yi ƙoƙari, baby kam fara masha Allah. Zainab, ki bar min ita." Ya Habib ya ce, "An ki ku je ku haifi naku idan kuna so." Na ce, "Ayya ya Habib, saurin mai kake yi? Idan tashi uku zan yi ma gaba ɗaya, ba kamar matarka ba da ta haifi ɗaya." Mika duk yarinyar yayi ya ce a barta. Ya Habib ya ce, "In dan kuma aka haifar maka naka ya za ka yi?" Ya ce, "Babu yadda zan yi, sai na bari sai ta girma." Nafi ta ce, "Ba shi yaya, sai dai ba haifar mishi ba." Rashid ya ce, "Sai ka yi haƙuri, ka san mata in sun suka haihu sai a hankali, sai su daina ta taka sai baby. Kai ga baby da kuka, wallahi kamar ka sani tunda aka haifi yarinyar nan ban yin barcin da ya ishe ni ba." Zainab ta ce, "Haka ma zaka ce kamar ba ni kaɗai nake shan kukanta ba. Yauwa friend, ya za a yi ne da zancen mukifar? Don kuwa ta dame ni wallahi, ko jiya ta zo ofis ɗina har da hawayenta, ta ban tausayi." Rashid ya yi saurin cewa, "Ka aure ta man tunda tana baka tausayi, gashi ta sa mun daman zuwa naka ofis ɗin, don kuwa ni ba ni da ra'ayin mace biyu. Kai ko ina da ra'ayi ma ka san Allah ba zan iya auren ta ba." Zainab ta ce, "Kai likita, sorry Zainab, shi ma miji naki ne ya dame ni da zancen wata mukifar. Kai ka aure ta mana, ba tana baka tausayi ba? Ai ba ta ce ni take so ba, kai take ra'ayi da za mu tafi." Na ce, "Zainab, kamar na tafi da baby." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.